Fa da zafi zafin ta kai tsaye daga birnin Tel Aviv da ke Israel. Kuma kamar yadda kuke gani da idanuwan, sojin Iran sun umarci duk mazauna garin Tel Aviv na Israel fa da su maza su fice kada abu ya shafe su. Sun ce musu su matsa kar jini ya shafe su. A halin yanzu mazauna Tel Aviv fa kowa yana faman gudu, yana kwashe kayan shi ya gudu. Abin da zai ƙara baku mamaki shine fa manyan manyan 'yan siyasa da ƙasar America fa sun fara dawowa daga rakiyar Netanyahu. Domin wannan babban ɗan majalisa ne a ƙasar America yake cewa fa Benjamin Netanyahu shi ya fara wannan yaƙin. Ya kashe wa ƙasar Iran babban sojanta, kuma sannan harin da ya kai wa Iran fa ya sa yayi fatali da zaman yarjejeniyar da aka shirya za a yi tsakanin ƙasar America da ƙasar Iran fa akan a dakatar da ƙasar Iran saboda kada su haɗa makaman nukiliya. Ya rufe da cewa fa the US must not be dragged into this illegal Netanyahu war. Ya ce kada a kuskura a shigar da ƙasar America cikin wannan yaƙin da Benjamin Netanyahu ya fara, a bar shi ya karasa shi kadai. Ta ɓangaren ƙasar Iran ko tuni suka ba da martani, suka ce fa idan ƙasar America ko ƙasar Ingila ko kuma ƙasar Faransa suka shiga wannan yaƙin fa, to la ya harbo musu makaman yaƙi su rama. Suka ce sai sun harba makaman yaƙi ya ji ya same su duk inda suke. Ta ɓangaren Benjamin Netanyahu kuwa har yanzu bai ajiye makaman yaƙi ba. Domin ɗazazan ya kai hari ƙasar birnin Tehran da ke ƙasar Iran fa, wata mata 'yar jarida tana cikin live fa abin ya faɗo mata aka. Sai maza ta kauce da kyamarar ta gudu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya samu dace.